Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Zanen dutse kashi na 24. A wannan ranar ne shaiɗan ya taka mummunar rawa wajen halitta wata ƙiyayya, wadda za a shafa tsawon zamani guda kafin a samu mai makamanciyarta a ƙirjinsa. Kuma mafarin kenan, mafarin komai. Ibrahim Ahmad Madaki. Tsawon watanni 4 da fara sabuwar rayuwa, waɗannan kalaman guda biyu ne kaɗai a cikin ƙwaƙwalwar talikin yaron nan. Bayan haka babu abin da yake ganewa daga cikin yaren mutanen da suka ɗauke shi, sai dai kawai ya amfani da alamar in kiyaye kintaci maganar da ake masa. Ba shi da wani wayo, kuma bai san tarin abubuwa ba. Bai sanya aka yi tsinci kansa a wajen nan da aka tsinto shi ba. Abin da yake tunawa kawai shine fuskar wani mutum a lokacin da yake gaya masa wani abu wanda ba zai iya tunawa ba. A lokacin da kafafunsa suka kumbura, sannan a lokacin da yake wani irin tari wanda yake fitowa tare da fallatsowar jini. Ya san cewa ya san fuskoki da yawa ta mutane a can inda ya taho, amma ba zai iya zayyano sunayensu ko matsayinsa a rayuwarsa ba. Matar da ake kira Babu Atine ita ke kula da komai nasa, tana kula da shi kamar kaka da jikanta. Kuma a hankali yake fahimta duk wasu harafan da take masa magana da su. Sai dai har zuwa wani lokaci bai damu da yayi magana ba, don bai san me zai ce ba. Har asibiti an kai shi wai don a yi bincike ko akwai matsala a maƙogaransa. Amma da aka gano ba komai, sai Alhajin ya ce a rabu da shi, da fatan zai yi magana wata rana. Tun bai san ma'anar kalmar kirki ba, ya fahimci cewa Alhaji Ahmad mamallakinta ne, don ya yi wayo ne kamar yadda kowane ɗa yake tasowa ya ga mahaifinsa. Ya kula da shi da dukkanin wata ɗawainiyarsa ta duniya, ya ba shi dukkanin wata kulawa da uba ke ba wa ɗansa, ya kyautata rayuwarsa, ya daraja shi ta kowane fanni da ya ba shi cikakken suna na mutum, sannan bai juya masa baya ba ko a lokacin da ya samu nasa 'ya'yan. Ya tashi yana ganin girmansa fiye da kowane mutum a duniya. Ya tashi yana kare darajarsa da martabarsa da dukkanin wata iyawarsa. Baya yi masa musu, bai taɓa bijirewa umarninsa ba, balle har ya saba masa. A kullum yana kallonsa ne kamar madubi, yana fatan wata rana ya tashi ya zama tamkar shi. Yana kwaikwayon duk abin da ya ga yana yi. Hatta tafiya wannan, Ibrahim sai wanda ya ga Alhaji Ahmad ya yi sannan zai yi tasa. Bai taɓa kallonsa a matsayin komai ba sai uba kuma mahaifi. Amma komai ya sha bamban ta ɓangaren matarsa. Wata halitta da tun daga zamanin da baya iya fahimtar komai sai motsin fatar bakinta, ya san cewa shine abin da ta fi tsana a rayuwarta. Ya sha azaba da tsinuwarta, tun baya fahimtar hakan har ya zo ya gane. Don kasancewarsa a wajen Babu Atine bai mata katanga da komai ba. Tana samun damarta da zarar Alhaji Ahmad ya fita zuwa aiki. Shi kuma yana samun ‘yancinsa ne da zarar lokacin dawowarsa ya yi. Wani abu da sai da aka shafa shekara da shekaru ana yi kafin Alhaji Ahmad ɗin ya farga. Dan a gabansa babu ruwanta da sha'anin yaron, balle har yayi tunanin wani abu. Tana nuna masa cewar ta ɗauki maganganunsa na cewar ba za ta samu matsala da shi ba idan har za ta tsame kanta a sha'anin yaron. Da haka ko da Allah yau Babu Atine rasuwa, sai bai sake neman wata mai kula da shi ba. Ganin shi kansa Ibrahim ɗin ya fara tasawa, kuma a lokacin sun haifi ɗansu na farko Saifuddin. Sai ya zaton ko Hafsatu bata janye ƙudurinta akan Ibrahim ba, ba za ta cutar da shi ba, tunda a yanzu ta san ciwo da kuma daraja haihuwa. Kuma a haka rayuwa ta tafi tsawon shekaru har zuwa haihuwar ɗansu na uku Umar Al-Faruk. Ibrahim bai taɓa bashi wani shakku da zai canza tunaninsa a kanta ba. Yana jure duk wata wahala da tsinuwarta, ba don komai ba, sai don darajar miji irin wanda ta samu. Miji wanda yake wa kallon uba da bashi da tamkarsa a duniya. Don haka ne ma duk irin abin da take masa bai hana shi son ‘ya'yanta ba, bai hana shi jansa a jiki ba, yana nuna masa soyayya irin wacce kowane ɗan adam ke yi wa ɗan uwansa. Irin soyayya da Ubangiji ke halattawa a tsakanin jini da jini. Kafin hakan ya shuɗe daga lokacin da ya fahimci cewa su babu hakan a tasu zuciyar, musamman bayan da saki ya shiga tsakanin Alhaji Ahmad da mahaifiyar tasa a kansa. Wata rana da ya dawo ya tadda shi yana ta dirzan manyan kafet ɗin gidan a maimakon kasancewarsa a makaranta. A wannan ranar duk wani bayani da kwana-kwana Hafsatu bai shiga kunnensa ba. Ransa ya kai ƙololuwa wajen ɓaci, har ya furta cewa ya sake ta. Wani saki da ko bayan ya yi shi bai yi da na sani ba, don sai da aka kai ruwa rana daban bakin manya da komai sannan ya yadda ta dawo. Tare da nata ban haƙurin ita ma na cewar ta yi nadama kuma za ta riƙe shi tamkar ɗanta. Asalin sunan kenan. Asalin dalilin da ya sa har zuwa yau mai martaba baya kiransa da kowane suna a wajenta sai ɗanki. Sai dai daga lokacin da ya kammala sakandare ya fito da wani irin sakamako mai kyau, sai komai ya dawo sabo.
A lokacin da Alhaji Ahmad ɗin ya ware wasu maƙudan kuɗaɗe ya tura shi ƙasar waje don ya yi karatun digiri a fannin kasuwanci kamar yadda yake buri. Alheri ba zai taɓa isar maka ba. Ka sa a ranka wannan ita ce nasara ta ƙarshe da za ka samu a rayuwarka. Wannan rantsuwa ta ce. Kalamanta a wannan lokacin suna ɗaya daga cikin abubuwan da ba zai taɓa mantawa ba, wanda kafin dawowarsa ne kuma rayuwa ta sauya a ɓangare da yawa. Dan Alhaji Ahmad ya ajiye aikinsa ya karɓi sarautar mahaifinsa wanda ya rasu, wani tsoho da bai taɓa ƙin Ibrahim ɗin ba. Amma dai ya hana shi amfani da jigon sunan zuri'ar masarautar, wato Kamsusi. Don haka ne ma sunansa yake a Ibrahim Ahmad kaɗai. Sai bayan rasuwar tsohon nan Madaki sannan ne ya samu laƙabi na uku a sunansa, wani laƙabi da ya manne a bakin mutane har ya mantar da su sunan Ibrahim ɗin. Bayan kammala karatun jami'ar tasa har zuwa bigiran masters ne kuma wani babban al'amari ya sake faruwa. Mai martaba ya ɗauki dukiyarsa da ya shekara da shekaru yana tarawa, ya damƙa ta a hannunsa baki ɗaya, da cewar shi zai juya dukiyar. Saifuddin kuma da yake ɗansa na jini ya gaji sarautar gidansu. Wani hukunci da ya sake taso da wani tsohon tsimin tsanarsa a zuciyar Fulani. Don me yasa ba za a haɗa wa 'ya'yanta duka biyun ba? Me yasa za a raba abin da yake halalinsa da wani bare? Idan har kana ganin cewa wannan wata dama ce ta sake buɗe maka, to kayi kuskure. Allah ya sani na tsane ka Madaki. Ka riga ka san hakan. Kuma a yanzu ina ganin lokaci ya wuce da kalamaina za su riƙa ɓoye manufata. Ka sa a ranka cewa ko zan yi yawo tsirara sai na ƙwato ‘ya'yana haƙƙi da matsayinsu da ka danne. Rantsuwa ta ce, Ibrahim. Rantsuwarta. Rantsuwar da ta sake tada ta tsaye wajen ƙoƙarin ganin bayansa ta hanyoyi mabambanta, har kuwa zuwa matakin da ake ciki a yanzu. Madaki mutum ne mai sauƙin kai, mai daraja mutane, mai son jama'a, mai kyauta, mai alkunya da kara, mai sanin halacci da kuma ya kamata. Zuciyarsa mai tsafta ce, ba shi da mugunta balle cuta. Yana da alkawari da kuma tsayawa akan gaskiya. Ya rasa wata rahama da mafi yawan mutane a duniya ke da ita ta sanin iyaye da kulawarsu, musamman ma uwa, wadda ke zama ginshiƙin farin cikin kowane ɗan adam. Amma bai taɓa bari hakan ya shafi ɗabi'unsa ba. Wannan shi ya kawo mu har ga matakin da ake ciki a yanzu. Komai ya faru ne a lokacin da ya saki hannun bindigar, a lokacin da harsashin ya fito cikin tsananin gudu zuwa inda aka aike shi. A lokacin da wannan matashin ya shigo cikin hoton da yake hangowa ta cikin ramin bindigar, alamun ya zo ne ya buɗe ƙofar motar da yarinya ta kasa buɗewa. Kin kasa buɗewa ne? Madaki ya tambaya a lokacin da ya buɗe tasa ƙofar ya zura ƙafarsa ɗaya a ciki. Jidda ta sake jan ƙofar ba tare da ta amsa ba da hannunta ɗaya, ɗaya hannun kuma riƙe da robar yogurt ɗinta. Sai kawai ya mayar da tasa ƙofar ya rufe, sannan ya zagayo wajenta. Ya tsaya a daidai bayanta sannan muryarsa ta fito a hankali daidai setin kunnenta. Matsa, let me. Al'amarin ya faru ne cikin abin da bai fi wucewa sakan ɗaya ba. Daidai lokacin da Jidda ta zare hannunta daga handle ɗin ƙofar, tana shirin ta matsa. Daidai sanda take ƙoƙarin motsa ƙafafunta su bar wajen, sai kawai ji ta yi madakin da ke tsaye a bayanta ya taho da wani irin ƙarfi ya bugu da jikinta. Ta haɗe gaba ɗaya da murfin ƙofar, yayin da kanta ya bugu da wani matsanancin sauri da gilashin motar. Cikin wani irin ƙarfi da ya sa har sai da motar ta girgiza. Kuma hatta roba yogurt ɗin da ke hannunta sai da ta faɗi. Murfinta ya fice saboda yadda ta daki ƙasa da ƙarfi. Ragowar na ciki ya fallatse a iska da kuma rabi a jikinsu. A matuƙar tsorace ta juyo da fuskarta ta kalle shi, hannayenta dafe da motar yayin da shi ma yake ƙoƙarin tsayawa akan ƙafafunsa. Ta ga sanda ya dafe saman kafaɗarsa ta hagu, da sanda yake ƙoƙarin juyawa bayansa yana kallon can saman asibitin. Sai dai tazarar da ke tsakanin yunƙurin buɗe baki don ta yi magana, da sanda ya sake dawowa da baya bugu da jikin motar, bai fi ƙifta ido da buɗewarsa ba. Kuma kafin ta kai ga furta wata magana idonta ya hango mata tashin hankalin da ya juya ƙwaƙwalwarta, ya kasa fahimtar da ita gaskiya da zahirin abin da take gani. Jini. Wani irin jini mai kauri da ke tsatsafowa daga tsakanin yatsunsa inda ya dafe kafaɗar tasa ta baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Wani ne ya jefe ka? Da dutse ko me? A baya ne? Ta yaya? Ban ji ƙara ba. Muryarta ta fito yayin da take ƙoƙarin manta da tata buguwar, tana ƙoƙarin kai hannunta wajen. Sai dai da saurin sama da ke sa ɗaya hannun nasa da bai danne wajen ba ya hana ta. Kar ki taɓa, ina tunanin harbi ne. Muryarsa ta fito da wani irin amo mai tsitsinkewa da bata taɓa ji ba. Harbi? Harbi ta ina? Wani irin harbi? Da danƙo ko me? Tsakani da Allah ta yi tambayar, muryarta a rikice, dan nauyin ƙwaƙwalwarta ko kaɗan bai kai yayi tunanin wani harbi da bindiga ba. To ina ma ta santa banda a suna. Ko a can gida ba kallon fim ɗin Turawa take ba.
Balle har tunanin bindigar ya zauna a kwakwalwarta. "You missed the target. Baka same ta ba." Cewar gabjejen katon mutumin nan cikin tsananin mamaki da fushi daga can saman asibitin. Yayin da idonsa ke kare da binoculars, madubin hange, yana kallo can ƙasa. "I have already set the fire when he just came into the view. Tell me how I was supposed to control that." Na riga na gama saita harsashin, sai kawai na gansa ya shigo wajen. Ka gaya min ta yadda za a yi na tsaida komai. Muryar mai bindigar ta fito cikin nata ƙara jin ita ma yana kallon ɗayan. Na tsayen ya dafe kansa cike da takaici, yana hasasho muryar ogansu lokacin da yake jaddada musu cewar kar a saki wani abu ya samu matashin. Yarinya kaɗai ita ce target ɗinsu. Ya sake kara binoculars ɗinsa yana hango su daga can ƙasa. Yarinyar ta rikice, sai ƙoƙarin tara hannunta take a kafaɗan matashin, inda jini ke zuba. Yana ganin yadda yake ta ƙoƙarin hana ta, amma tana fasge hannunta tana ta taya shi dafe wajen har daga baya. "You know what? Shoot again. Shoot the girl. Ka san me? Sake wani harbin. Harbi yarinya ita ma." Ya faɗa ba tare da ya sauke binoculars ɗin daga idanunsa ba. "What? Is that on the list? Because you only pay for one bullet." Kamar ya, hakan yana cikin tsari ne? Ai kuɗin harsashi ɗaya kawai aka biya ni. Na tsayen ya ɗauke madubin hangen nesan daga fuskarsa, sannan ya juyo ya kalle shi sosai, sannan ya magana dalla-dalla. "I say shoot the girl. Na ce ka harbe ta." Mai bindigar ya gyaɗa kansa kawai, sannan ya koma ya ɗora idonsa a cikin kwarmin bindiga. Yarinyar ta kasa tsayawa waje ɗaya, juye-juye kawai take alamun tana neman taimako tunda sun baro harabar asibitin. Parking space ne kawai inda sai mutum ya zo ɗaukar motarsa zai ƙaraso. Duk da haka ya ƙoƙarin gama sai ta ɗan hasken bindigar tasa a bayanta kafin mummunan rashin sa'a ta faru. Kamar matashin nan ya ga hakan, sai kawai gani ya ja hannunta sun yi ƙasa, kuma wata ɗimemiyar rafo ta zo ta kange shi daga ganinsu. "Kar ki tashi, kar ki sake tashi, suna nan ba su tafi ba." Muryar Madaki ta fito a tsakiyar numfashi lokacin da ya damƙe hannun Jidda da ke ƙoƙarin sake tashi. "Su waye? Wani zan je in nemo, ba zan iya ɗaukar ka ba. Ka manta a asibiti muke? Jini ne fa yake zuba daga jikinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce, karki, na ce ki ɗauke ni ne?" Ya tambaya yana furzar da numfashi daga bakinsa. "Na ce kar ki tashi." Ya sake faɗa cikin tsawar da muryarsa za ta iya ɗauka, ganin da gaske ƙoƙarin fusge hannun nata take za ta tashi. A lokacin jikinsa gaba ɗaya ya fara rawa, don jinin da yake zubarwa ya fara yawa. Ta baya ne, amma har ta gaba tsatsafowa yake, don kusan rabin rigar tasa duk ta jiƙe da jinin da yake sake tunkuɗowa ta tsakanin yatsunsa da ya dafe da wajen. Jidda ta rikice iya rikicewar da bata taɓa yi ba a rayuwarta. Jikinta ya fi nasa rawa, sannan in ban da ƙara bugun zuciyarta ba abin da take iya ji yana duka a ƙirjinta. So take kawai ta ga wani ya zo an kawo musu agaji. Mutane sun taru an ɗauke shi zuwa cikin asibitin, amma ya ce kar ta tashi, kar ta tashi. Ga jininsa yana ƙoƙarin ƙarewa a gabanta. Shi yake jingine da motar, amma duk da haka kansa ya lanƙwashe ta gefe, alamun babu wani ƙarfi a jikinsa sai wanda ya sa ya damƙe hannayenta. Bata san lokacin da wani irin ƙarfi ya zo mata ba, ta fizge hannayen nata a lokaci guda, sannan ta shiga ƙoƙarin zaro baƙin ɗan kwalinta da ta ɗaure kanta da shi, wanda shi ma mayafin wata rigar ne ta ɗaura ɗaya ta yafa ɗaya. "Me zaki?" Muryarsa ta sake tambaya babu amo, alamun rauninsa ya ƙara tasiri. Kuka take sosai tun daga ƙasan zuciyarta tana kallonsa. Idanunsa sun fara ja, kamar su ma jinin na ƙoƙarin cika su ne. "Babu inda za ki je." Ya sake faɗa da muryar da ke nuna cewa ko za ta tashi ɗin ma a yanzu ba zai iya riƙe ta ba. "Babu inda za ni," ta faɗa ita ma tana kuka. "Zan ɗaure maka wajen ne kan jininka ya ƙare." Ta faɗa tana ƙoƙarin janye hannayensa daga yadda ya dafe. Shi kuma da yake ƙarfinsa ya riga ya tafi dama, tana taɓa hannun nasa ya faɗi ya koma gefe. Yayin da haka ya sa ƙaruwar tunkuɗowar jinin ta ƙaru. Fitowa yake kamar ana turo shi, har da wani guda-guda, alamun koma me ya fasa wajen ba ƙarami ba ne. "Ibrahim, ka kalle ni, ka kalle ni Ibrahim." A lokaci guda muryarta ta fito kusan da ƙarfi ganin idanunsa sun fara limshewa. Sai ta saki ƙullin da take yi ta hau tattaɓa fuskarsa da hannayenta, wanda duk suka ɓaci da jini suna ta karkarwa. So take ta buɗe idanun nasa. "Ibrahim, Madaki, ka kalle ni, kar ka rufe idonka, yanzu wani zai zo, yanzu zan je in kira wani. Kar ki tashi." Kwata-kwata sautin muryarsa bai fito ba, motsin fatar bakinsa kawai ta kalla ta gane me ya ce.
Sai ta hau gyaɗa kanta kamar ƙaramar yarinya.
Ba zan tashi ba, babu inda zan je. Ka buɗe idonka ka kalle ni. Yanzu wani zai zo, yanzun nan. Za mu koma cikin asibitin. Don Allah ka buɗe idonka, kar ka rufe su, kar ka mutu. Kana ji na? Ibrahim!
A tsugune a gefensa take, amma kusan gaba ɗaya tana kansa ne, yayin da fuskarta ta yi dab da tasa. Ta riƙe ta cikin hannayenta sai faman jujjuya ta take tana ƙoƙarin buɗe idanunsa da yatsunta. Idanta ya sake kaiwa kan kafaɗar tasa inda bata gama ƙullewa ba. Jini ne ke ci gaba da fita yana jiƙe su gaba ɗaya. Sai ta saki fuskar tasa da sauri ta koma ɗaurewa da hannayenta da ke karkarwa, su ma babu wani ƙarfi a jikinsu. Ta sake juyowa kan fuskarsa. Kansa lilo kawai yake yayin da idanuwan nasa ke ci gaba da rufewa.
Ibrahim, Ibrahim, ka kalle ni, ina kusa da kai. Ba zan bari wani abu ya same ka ba. Ka buɗe idonka, ga mutane nan suna tahowa. Ka ji su? Ka ji motsinsu? Ga su nan, yanzu za mu shiga ciki. Za ka ji sauƙi, ka ji? Kana ji na? Ka buɗe idonka. Ciwon zai daina. Ka buɗe idonka don Allah.
A yanzu kusan marin fuskarsa kawai take yi ta kowane ɓangare tana ƙoƙarin buɗe idanun nasa da suka rufe rub, yayin da kukanta ya ƙaru.
Ba zan tashi ba, su za su zo, ga su nan suna tahowa. Ka buɗe idonka, za su fi gane ka Ibrahim. Don Allah ka kalle ni, ba zan bari wani abu ya same ka ba. Ina kusa da kai. Kana gani na? Ibrahim, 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 Ibrahim.
A daidai wannan lokacin wasu magidanta biyu suka karyo kwankwanan parking space ɗin inda su Jidda suke. Jin muryar mace na ambaton suna cikin tashin hankali ya sa dukkaninsu suka taho wajen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru? Me ya same shi?
Muryoyinsu suka sa Jidda ta ɗago da kanta ta kalle su, domin har suka ƙaraso girgiza fuskar Madaki kawai take tana kiran sunansa. A lokaci guda hawaye ya sake tunkuɗo mata cikin wani irin kuka.
Harbinsa aka yi, ya ce harbinsa aka yi, don Allah ku taimaka mana.
Harbi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaya daga cikinsu ya salatin, kafin kuma dukkaninsu suka zube a gabansa, yayin da ita kuma ta miƙe. Sai dai ganin baya ko motsi ya sa basu wani ɓata lokaci ba suka shiga kiciniyar ɗaukarsa. Wanda ya ɗan fi ƙwari a cikinsu shine kusan ya cicciɓe shi, yayin da ɗayan ya riƙe ƙafafuwansa suka juya zuwa hanyar asibitin cikin sauri. Kamar wata sabuwar mahaukaciya haka Jidda ke jin kanta. Gaba ɗaya rigarta ya ɓaci da jini, yayin da kanta ba ɗan kwali sai mayafinta kawai da ke ta zamewa. Da sauri ta tsuguna ta ɗebi takalmansa da suka zube da kuma mukullin motarsa da ya faɗa a ƙasa. Sannan ta ruga da gudu ita ma ta bi bayansu. Bata ko lura da cewa ta bar nata takalmin a wajen ba, balle mata ɗaya mutumin da ke tsaye tana kallon komai cikin tashin hankali. Tun a hanya mutane ke bin su da kallo ana ta matsawa, ganin yadda har a lokacin jini ke zuba daga jikinsa yana bin ƙasa. A cikin asibitin kuwa tun kafin su ƙaraso wasu nurses biyu da ke gefe suna magana suka hango su. A yi kuwa da sauri suka taho kansa suna nuna musu hanyar A&E, yayin da ta ga ɗaya daga cikin mutanen nan ya nuna musu ID card ɗinsa. Jidda dai bin su kawai take a baya har lokacin tana kuka. Nata kafafun babu ko takalmi, tana taka duk inda jininsa yake ɗiga akan farin tiles ɗin da ke wajen. Da ita aka shiga har cikin A&E ɗin, aka kwantar da shi a wani gado, sannan ɗaya nurse ɗin ta juya da sauri don zuwa ta kira likita, yayin da sauran nurses ɗin da ke cikin ɗakin suka juyo gaba ɗaya suka yi kansa. Kuma kafin Jidda ta gama fatar cewa su matsa don ta ga fuskarsa, nurse ɗin nan ta dawo tare da wani likita. Don haka aka tattaro ta ita da mutanen da suka kawo shi aka ce su koma waje. Suna fitowa wanda ya nuna ID card ɗin nan nasa ya zaro wayarsa, ya shiga kira yana yin wani bayani da Jiddan ba jinsa take ba. Ki yi haƙuri kin ji baiwa Allah, zai samu sauƙi insha Allah. Cewar ɗaya mutumin da kusan shi ya ɗauko shi, ai kowane irin ciwo ne bai taɓa zuciyarsa ba. A kafaɗa ya tsaya, insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Ya ci gaba da faɗi sai kuma ya ƙara da ki kira gida, ‘yan uwanki ko nasa ki faɗa musu halin da ake ciki. Ɗayan ya ƙaraso a daidai wannan lokacin. Kar ki damu kin ji madam, komai zai zo da sauƙi. Harbin a kafaɗarsa ne kawai ya tsaya, don haka za su yi handling ɗin situation ɗin. Su ma waɗanda suka yi abin ina fatan za a kama su, don na kira patrol na 'yan sanda. In dai suna wajen ba za su fita ba. Daga yanayin yadda Hausarsa ke fita za ka san cewa ba Bahaushe ba ne balle Musulmi. Sai dai da alama yana da ɗan mukami mai girma a harkar tsaron, duk da ba kayan aiki ne a jikinsa ba. Jidda ko kuka kawai take tana ɗaga kanta alamun ta fahimci zancen da bata fahimta ba. Kuma ganin yadda ta rikice sai basu tafi ba, suka tsaya suna ƙara bata haƙuri da tabbatar mata cewa zai warke. Ɗayan ma yayi yayi ta faɗo wata namba a kira wani da zai zo, ganin babu Ɗayan ma yayi yayi ta faɗo wata namba a kira wani da zai zo, ganin babu waya a hannunta. Amma banda kuka babu abin da take. A lokacin matar ɗaya mutumin nan da yake kabila ta ƙaraso ita ma. Babba ce sosai kamar mijin nata. Saboda haka ta zauna da ita a wata kujera da ke gefe tana ta bata baki cikin tata Hausar da bata fita ita ma. Sai kusan bayan isha sannan nurse ɗaya ta fito riƙe da tarkacen wasu kaya a cikin silba faranti irin na aiki. A lokacin ɗan sandan na ya fita waje don ba da bayani ga mutanensa, sai matarsa kawai da ɗaya mutumin a wajen. Jidda na ganin nurse ɗin nan ta miƙe tsaye da sauri, ko ina na jikinta na faman rawa, kuma har lokacin hannunta na riƙe da takalmansa da kuma mukullin motarsa. Nurse ɗin ta ƙaraso ta miƙa mutumin kayan hannunta sannan ta ce ga kayan da ke jikinsa. An shiga da shi operation ne, za a cire bullet ɗin. Za ku biya kuɗi a can wajen lab na farko. Aikin yana buƙatar sauri ne, shi yasa aka fara yi ba a tuntuɓe ku ba. Babu komai, ba komai, Allah ya sa a dace. Cewar mutumin yana mai haɗe kayan cikin hannunsa. Ya juyo wajen Jidda sannan ya miƙo mata su duka. Wayoyi ne guda biyu da kuma wasu 'yan ID card ɗinsa da ba su shiga cikin wallet ɗin ba. Ki buɗe wayar tasa a kira wani ya zo don a san halin da yake ciki. Har a lokacin hawaye bai bar sulalowa akan fuskarta ba. Ta gyaɗa kanta kawai alamun ta gane. Duka wayoyin su ma sun ɓaci da jini. Ɗaya ma har ta mutu, alamun jinin ya shiga cikinta sosai. iPhone ɗin ce kawai a kunne. Yatsunta na rawa ta sa hannunta ta buɗe ta. Cikin sa'a sai babu password a jiki. Hannayenta suka ci gaba da karkarwa akan wayar ba tare da ta san lambar da za ta nema ba. Babu wanda ta taɓa sani nasa sai mai martaba. To lambarsa za a kira yanzu a gaya masa cewa an harbe shi? Sai ta yi saurin girgiza kanta. Ganin hakan ba mai yiwuwa ba ne ta hau laliban wata hanyar. A lokaci guda kuwa sai ta tuno wani abu da bata taɓa tunanin ta riƙe ba. Ta tuno da wata magana da ya faɗa ranar da yake waya a mota bayan ya ɗauko ta daga Kiyari. Kar ka damu Mubarak, babu abin da zai gagare ni insha Allah. Idan har zai iya kiran wani Mubarak ya gaya masa halin da yake ciki a wannan lokacin, to tabbas yanzu ma kuwa ba zai damu ba idan aka faɗa masa abin da ya faru. Saboda haka ba shiri ya tsanta ya danna ɓangaren call log. Ilai kuwa sai ga namban Mubarak ɗin a sama ɓaro-ɓaro. Alamun shine mutum na ƙarshe da ya waya da shi a wannan wayar. Don haka kai tsaye ta danna nambar kiran ya shiga. Sai kuma ta miƙa mutumin na alamar cewa shi ya yi magana, don har ga Allah ita bata san me za ta ce ba. Ya zo an harbi abokinsa? Ko kuma ya zo mijinta zai mutu? Daddy, idan na girma zan iya girki kamar Mommy? Hanan ta tambaya a lokacin da suka baje akan kafet suna cin abincin dare. Mubarak ya kai loma abinci bakinsa kafin ya amsa mata. Idan kika girma Hanan, sai kin fi Mommy ma iya girki. Ya faɗa daidai lokacin da Khadija ta ƙaraso da wani bowl na sauce a hannunta. Ta zuba Aliyu da ke gefe yana kallon cartoon ɗin How to Train Your Dragon 3 a TV. Sannan ta matso kan Hanan ɗin lokacin da take kallon daddyn nata da tsantsar farin ciki tana tambayar. Da gaske kake Daddy? Da gaske? Da gaske? Mubarak ya sake gyaɗa kansa yana tauna. Ba girkin Mommy kaɗai ba. Idan kika girma sai kin fi kowa iya komai baby na. Sai kin zama kamar princess ɗinki ta Silver Castle, wadda mutane ke santa. Bakin Hanan ya washe a lokacin da Khadija ke zuba Mubarak tasa sauce ɗin akan abincinsa. Dariya kawai take tana kallon su cike da farin ciki irin wanda zuciyar kowace mace ke yi idan ta ga iyalinta a farin ciki. Har za ta wuce ta koma kicin sai Mubarak ya saurin kamo hannunta ɗaya. Ina Salwa? Tana ɗaki tun da kuka dawo. Lafiya? Ta ce wai kanta ne yake ciwo, shi yasa ma na ƙyale ta. Sai ya gyaɗa kansa a hankali sannan ya saki hannun nata. Sai dai kafin tunaninsa ya janye zuwa wani abin wayarsa da ke gefe ta yi ƙara. Yana duba ya ga sunan MD ɓaro-ɓaro a kai. Sai kawai ya murmushi sannan ya haɗiye sauran abincin da ke bakinsa. Man, ka san wani abu? Mu yi ciniki kawai in buɗe maka class na yadda abubuwa za su riƙa tafiya. Ya faɗa tun kafin ma ya ji muryar na cikin wayar. Yi haƙuri, ba shi ba ne a kan layi. Muryar mutumin da ta fito ta sanya Mubarak sakin kwanon abincin da yake ci, sannan ya miƙe tsaye da sauri. Don ya sani cewa ba ƙaramin abu ba ne a duniyar nan zai raba Madaki da wannan layin nasa. Khadija da ke shirin komawa kicin ɗin ta ja ta tsaya, idanunta na kallonsa da ruɗanin neman ƙarin bayani. Don ta san cewa ba ƙaramin abu ba ne zai sa ya zubar mata da abinci. Aliyu ma ya rage volume ɗin kallonsa ya jiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Mubarak ke ta faɗa kenan a lokacin da ya shiga laliban mukullin motarsa akan kujera. Wani asibiti ne? Muryarsa ta tambaya cikin tsananin ruɗani. Daddy, me ya faru? Waye ba lafiya? Khadija ta tambaya a lokaci guda. Ya juye ya kalle su. Su duka ukun sun zuba masa ido sun yi tsuru-tsuru. Idan ya ce ba zai gaya musu ba ma ya san zai ƙara sa su a taraddadi ne. Da haka sai kawai ya girgiza kansa sannan a hankali ya ce Madaki ne ba shi da lafiya.
Amma dai da sauƙi, zan ji in duba shi yanzu nan zan dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Daddy, mu je tare mana mu ma mu duba shi. Ya sake girgiza kansa. Ku zauna, zan fara zuwa yanzu zan dawo. Yana faɗin haka yayi waje da sauri ya faɗa motarsa. Ya kunna ta a lokacin da mai gadin gidansa ya fito da sauri cike da mamaki kafin ya shiga ƙoƙarin buɗe masa gate ɗin. Da wani irin sauri Mubarak ya fitar da motar ya hau kan titi yayin da yake ƙoƙarin tattaro dukkanin nutsuwa a ransa. Bakinsa kuma na maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un har lokacin. Waye zai harbi Madaki a wannan daren? Laifin me yayi? Ta yaya ma aka san inda yake? Waɗannan tambayoyin ne suke ta yawo a kansa lokacin da yake ƙoƙarin lalubar titin da ba zai haɗu da traffic ba. A lokaci guda kuma sai wani tunani ya ɗarsa a ransa. Kada ya sanadiyar yarinyar nan ne haka ya faru da shi. Dan ita ce a tare da shi, kuma babu wanda ya san takamaiman location ɗinsa sai ita. Kada ya zargin da Madaki yake a kanta tun farko gaskiya ne. In ba haka ba, me yasa duk tsawon rayuwarsa wani abu makamancin haka bai taɓa samun shi ba sai yanzu da ta shigo ciki? Hasashen hakan ya ci gaba da yawo a kansa yana haskawa ta cikin idanuwansa da wani irin tsatsan ɓacin rai mai cike da ruɗani. A lokacin ne kuma ya karyo kwanan asibitin ta cikin wani layi, fitilun ginin asibitin da ke ci kamar rana suka haska tar a idanunsa. To fa, ana wata ga wata. Da Madaki ne yake zargin Jidda, yanzu kuma Mubarak ne yake zargin Jidda. Ko ta ya za ta wanke kanta? Shin Madaki zai samu lafiya? Ya Salwa za ta ji idan ta ji cewa harbin da ta sa a yi wa Jidda ya ƙare a kan Madaki? Kuna ganin kuwa za a wanye ƙalau tsakanin Jidda da Naja'atu? Ko kuma tsakanin Naja'atu da waɗanda ta sa su yi harbi? To koya za ta kasance dai, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.